أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, bayan mun isar da dimbin godiya zuwa ga Ubangijin Allah Madauki Sarki, muka yabi annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka yi muku sallama, sallama na Musulunci, sallama wanda yake na mutanen aljanna, Allah ka ba mu aljanna, sallaman da Allah ya sa tsakaninmu idan mun yi mun so juna, muka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau kuma Allah ya sabunta mayar da rayukanmu mu zo wannan studio Annujum Television Online kamar yadda muka saba yau ranar Litani, mu ci gaba da barnamijin da za mu yi da yake ma'ajin mace kamin Musulunci, ma'ajin mace da Musulunci ya zo, da ma'ajin mace cikin zamanin da muke yau. Yana mini bakwai da ta shuɗe mun yi magana game da ma'ajin mace kamin Musulunci ya zo, yaya mace yake, yaya mujtama'a waɗanda suka ce idonsu ya buɗe daga mutanen Greece, daga mutanen Roman, da mutanen China, da mutanen Red Indians, da mutanen Iran, da mutanen Yahudawa, da kuma 'yan Faransa, da kuma Larabawa kamin Musulunci ya zo, yaya suka aika mace. Dukkan sun gana na kidaya su kamar al'umma guda guda tara wanda suka ce idonsu ya buɗe, to sun walakantar da mata ne musamman. Akwai waɗanda cikinsu suna gan kamar mace itaciya ce mai guba, duk wanda ya ci ya kamata ya mutu. Bi ma'ana mace bad luck ne, duk wanda ke tare da mace duk arzikin da yake da shi duka ya kare. So shi ba su gan kiman mace ba. Akwai waɗanda kuma suka ce idan a mace mutum ne amma ba kamar mutum ba, kamar yadda mutane ya kamata a riƙa su ba. So shin that case nan mace ana je da ta kasuwa a sayar kamar yadda ake sayar da kaya. In ma ka sayar da ita, ka saye ta ta zama maka mata, ko ka saye ta ta zama maka hadima, tana maka hidima gida. Wasu kuma suka ce a'a, mace shetaniya ce. Suka ɗauki misal da Nana Hawa da Annabi Adam cikin aljanna, wadda shaitani ya lure su su ci itaciyan. To ma Hawa ita ce farko wanda ta ci itaciyan, sa'annan Annabi Adam kuma ya ci shi, Allah ya sauko da su ƙasa. Wasu ma suka ce a'a, mace kazanta ce, idan tana haila ba ci abinci da ita, ba shan ruwa da ita, even inda ta zama ba mai zama wurin, ya kamata ta je daji in ta yi salkaka ta komo gida. Wasu suka ce a'a, mu namu mace ba ta cin gado sam, domin me? Domin ba ta zuwa yaki, ba ta zuwa gona, ba moriyan da take yi. Wasu kuma suka ce mace dai ba ta da amfani sai dai ta kawo kunya gida, kamar Larabawa kamin addinin Musulunci ya zo. Saboda shi an haifi ma wani mace ya kamata ya binne wannan yariya eso ta je lahira. In an ba shi bushara kamar matanka ta haifu, in ya ce wace ce, aka ce mace, shi kenan ya kamata ya yi hushi ya damu.
Yana duban in na riƙa ta, na riƙa walakanci, gwamma in je in kashe ta, she je binne ta da rai. To haka waɗanga al'umma suka riƙa mace har bullowan addinin Musulunci, wanda yake an ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shine cikamakin annabawa, she ya zo da wanga haske, ya gwada kamar mace makaranta ce. Idan ka riƙe mace yanda ya kamata, ka ba ta tarbiya, ka ba ta education, to she duniya duka ya gyaru. Amma mace ba abin kazami ba ne, mace ba abin kyama ba ne, mace ba abin da za a hana ta rabonta ba ne, mace ba kamar dabba take a kai kasuwa a je a sayar ba. Mace tana da kima cikin Musulunci. Mace ita ta haifi sarakai, mace ita ta haifi maluma, mace ita ta haifi jarumai masu yaki, mace ita ta haifi maluma masu da'awa da limamai, mace ita ta zama sababi namiji ya hifz Qur'an. Saboda shi mace ba abin walakanci ba ne. She addinin Musulunci da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma Kur'anin da aka basa, she ya zo ya fidda mace cikin wanga walakanci, ya kawo ta cikin me? Ɗiyauci da karama da girmamawa. She addinin Musulunci da zuwan Annabi da Kur'ani ya kiyaye mace, ya kiyaye hakkin mace. Ya ce mace izan tana cikin cikin uwanta, kamar yadda namiji kuma yake ne, izan mijinta ya sake ta, she akwai diya ko ɗa cikin ciki mman, to abin da za a yi ne, addinin Musulunci ya tilasa namijin ya ciyar da uwan lokacin da take hailan, lokacin da take da ciki, ya ciyar, ya biya ta, domin yana sakinta tana da me? Tana da ciki. Whether mace ne ko namiji ne. To nan muna batun mata. Zan maimaita, in ka sake mace, she tana da ciki, to tun da ka sake ta, za ka ta biyanta ne, kana ciyar da ita har ta haifu. In ta haifu kuma za ta shayar da yaron, domin ta haifu, bi ma'ana iddanta ya kare, ta koma gidansu ko, to za ka biya kuɗin mamman da za ta shayar da yaron. Allah ya kiyaye mace. Tana me? Tana cikin cikin uwanta, in an sake ta har ta zama iddanta ta kare. Saboda shi Allah ya ce cikin Kur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce, "Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna." Idan za ka sake mace, she tana da ciki, wai ku ciyar da su, bi ma'ana ku biya su har su haifu. Don sun haifu fa, za su shayar da yaranku, tunda ba suna karkashinku ba, ba suna ƙarƙashin aure ba ne, an biya ta kan shayarwar da take shayar. Kaga inda Allah ya biya, ya ba hakkin mata kenan. Mace tana da ciki, yanda Allah ya aje kenan, hakkinta ne ka biya ta. Addinin Musulunci ya kiyaye mace ko kuwa hakkin mace, bihaythu la yuqamu ala ummiha hadd hatta la tata'athar wa hiya fi batni ummiha. In mace tana da ciki, bi ma'ana ta je ta yi zina, she ta ɗau ciki, she zamani kaman zinan nan ya kamata a yi mata haddi. In macen aure ne, ya kamata a jefe ta har ta je lahira. In macen ba aure ba ne, ya kamata a yi mata bulala. To wai in an samu mace haka, ta yi ciki ta zina, addini ya ba ta hakkinta, kar a yi mata haddi Face ta haifu. Bai yiwuwa a yi mata bulala ko jifa har ta je lahira tana da ciki, wai a barta har ta yi me? Har ta haifu. Wannan dalili an samu ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wata mace Gamidiya ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma Annabi, ya kai Annabi, salkaka ni. Faƙala laha, she Annabi ya ce mata, hatta tada'i ma fi batnik, face kin haifu, kin fidda abin da ke cikin cikinki, in kika haifu tukun. Bi ma'ana ta yi zina, tana so ta zo wurin Annabi a yi mata haddi. She Annabi ya ce, a'a, she kin je kin haifu, in kika haifu tukuna, sa'an nan ki zo a yi miki me? A yi miki haddi. Wannan mace da ta je ta haifu, she ta zo wurin Annabi, ta ce, ya kai Annabi, yanzu na haifu, ina so a yi mini haddi. Annabi ya ce, ki je ki shayar da yaron har ki yayar da yaron, yaron ya kare shan mamma, bi ma'ana yaron ya samu kamar 2 years kenan. Da ta je, ta yayar da yaron, sai ta nemi wani burodi ta sa bakin yaron, saboda Annabi ya gane kamar yanzu yaron ya bar shan mamma yana ci abinci, saboda a yi mata haddi. Kun ga inda addinin Musulunci ya kiyaye mace. Inda wani addini ne, da ya kamata a kashe ta, kamar yan Hunud, yan Indiya masu bautan shanu da, izan mace mijinta ya mutu, ya kamata a zo da ita a kashe ta ranar da za a bi da mijinta, ko kuwa a daure ta ana janta kasa har ta je lahira, wai ita ne ta zama sababin mutuwan mijin. Amma ku duba addinin Musulunci, ya ba mace hakkinta. Addinin Musulunci ya ba mace hakkinta kuma radi'a, lokacin da take shayarwa. Falamma wada'at al-ghamidiyya waladaha wa talabat iqamat al-hadd, qala sallallahu alaihi wa sallam, idhhabi fardi'ihi hatta tuftimihi. Lokacin da ta je ta haifu, ta zo wurin Annabi, Annabi ya ce, a hakkinki ne ki je ki yi me? Ki je ki shayar da yaro kuma ki yayar da yaro. Kagan addinin Musulunci ya kiyaye hakkin mace. Yana cikin hakkin da addinin Musulunci ya kiyaye ma mace mauluda min haithu nafaqa wal kiswa, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Hakkin da addini ya kiyaye ma mace, in ta yi aure, ko tana da billions, tana da stores duniya duka, tana zuwa Dubai, tana zuwa China ta komo, ta je Nigeria ta komo, ta kawo kaya, tana da store Ghana duka, wai ciyarwa da yaron da take da shi ba hakkinta ba ne, yana kan mijin ne. In ta so ta ba yaron kuɗin koko ko ta biya school fees, ba dole ba ne. Bi ma'ana hakkin yaron ba shi kan umman, hakkin na kan baban. Shi ne Allah ya ce, wanda aka yi mai haifuwan, to arzikin yaro da tufafin yaro yana kan mai shi. Bi ma'ana baba wanda aka yi maka haifuwa, rigan yaro, abincin yaro yana kanka ne, ba kan uwansa ba. Ka gan hakkin da Allah ya ba mace. Amma yau fa, akwai wasu babannai, ba duka ba, idan ya gan matansa tana da arziki, she ya doki komai ya ce, ni ma na yi part na, ke ma ki yi partinki. Ba daidai ba ne, ba dole ba ne. Kudinka ya kai baba, kuɗin kai da matanka ne da yaranka. Amma kuɗin matanka, kudinta ne. Face in ta so da son ranta ta ciyar ko ta baka ka sai wani abu.
Ko ta sai abinci ta dafa, ku duka ku ci, amma ba dole ba ne a bar mata ba. Wannan hakkinta ne, kudinta kudinta ne. Yana cikin hakkin da addinin Musulunci ya ba mace shine lokacin da take shayar da yaro, ya zama ta shayar da yaron nan kan shekara 2 ne kawai. Amma in ya zamani kamar tana shayarwa, she mijin ya sake ta, kamar yadda muka ci gaba muka faɗi, to ya kamata mijin nan ya biya, ya ba ta nafaka, ya biya ta shayarwa. Yana ciki kuma hakkin da Allah ya ba mace cikin gado, gado da matan yau suna gan kaman addinin Musulunci ya cuce su, suna shawara da anna, alhali da ba su da gado sam. Mace karama take ko babba take, addinin Musulunci ya ba ta hakki a ba ta gadonta. Shine addinin Musulunci ya ce, Qur'an, fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahida falaha nisf. Masalan, kana da yaro namiji guda, she kana da yaran mata biyu. To yaran mata biyun nan, wai a ba su two-third cikin me? Cikin rabo. A ba su two-third su biyu nan su raba mata, idan sun zama biyu. Amma in guda ne, to ana ba ta rabi gado. Mu duba yau, matanmu ba su san addinin Musulunci ya yi musu yaki ba. She su je wurin anna daga court, su ce musu kaman gadon da aka ba su an cuce su. Alhali da waɗannan annan nan da suke kotu, waɗannan annan da suke ce an cuce ku, su ne suka hana ku gado, su ne ba su gan kimanku ba. She addinin Musulunci ya zo ya yi me? Ya zo ya ba ku wani abu daga gado. Ya ce, idan kana da yaran mata biyu, she kana da namiji ɗaya, wai yaran mata biyun nan a ba su two-third daga gadon su raba. Amma idan mace guda ne, she a ba ta rabi daga gado. To wannan ya kamata mata ku rungume wanga addini, ku gane kaman babu wani addinin da ya ƙwace hakkinku ya baku, she addinin Musulunci. Domin da can kamin addini ya zo, ba ku da gado. Addinin Musulunci ya kiyaye hakkin mace fi ikhtiyari zaujil munasib. Macen da kanta tana da freedom ta nemi miji wanda ya dace da ita. Bi ma'ana nan, bai kamata a tilasa mace a ba ta miji by force ba. Addinin Musulunci ya kiya. La ikraha fil hubb. Ba tilasa mace ta so wani. Nan muna da experimental marriage. Experimental marriage. Me ake kira haka? Azzawaj at-tajribiyya. Azzawaj at-tajribiyya. Ba daidai ba ne cikin Musulunci. Mutum na gan cikin familin shi, ya kamata in gama diyana da ɗan brother na ya zama family marriage. Amma ya san kaman wannan da na brother shi nan bai sallah, mai wiwi ne, mai cocaine ne, mai kiwuyan aiki ne, she ce bari mu jarraba, mu yi experiment. In mun gama su aure, la'alla ya yi aiki, auren ya bari ya aiki, ba daidai ba ne.
Ko kuwa bai sallah. In mun ga masu aure, zai yiwa ya yi sallah, zai yiwa, zai yiwa. Wannan aure muna kiran shi azzawaj at-tajribiyya, experimental marriage, ba daidai ban cikin musulunci. To irin wannan ke kawo tilasawa. Kamar yadda in ka sayi lore sabo $50,000, ka sayi lore, wallahi ba ka ce ka doki ka ba driver da is not qualified ka jarraba ka duba, ba ka taba yi haka ba. Domin sa diyanka za ka force ta cikin aure, ka doki ka ba by force aure. Wannan namiji kuma da yake bai sinkayan nisa, ken da za baka aure by force, baka san wannan aure na da danger ba. In ma mace ta kashe ka da poison cikin miya don ba ta son ka, ko ta walakantar da kai ka samu BP, ko ta doki kudinka tana ciyar da wani. So shi in mace ta ce maka kaman ban son ka, ka ce alhamdulillah, ni'ima, ka yi nafila biyu ko ka yi raka'a biyu ka gode ma Allah. In ka je ka ce ma mace ina son ki da aure, ta ce baba ban so, ka gode ma Allah, ta fabe ka. Addinin musulunci haramu ne ka yi aure by force, amma yana da kyau kana kwadaita ma diyanka aure. Haka kuma ne in diyanka ta kawo miji wanda kana gan kaman wanga bai dace da rayuwanta ba, ka hana. Haka in diyanka ta kawo miji, ya kamata ka bincika. Kamar yadda baka dokan lorenka da ka sayi shi $5,000 ka ba wani driver da bai qualify ba, kaka doki diyanka kuma ka yadda ma wani wawa da bai san kiman mace da zai bata rayuwar mace, ka doki ka ba ba. Addinin musulunci haramu ne cikin musulunci. Yau da yawa na yi, ni na haife ki, ni ke da ki, abin da na ce na son da ki shi zan yi, ina son hada danji. Saboda shi by force a doki a ba wata, to ya bata muku danji ya fi yanda kuke da. Ya bata muku danji in ya zama by force. Amma yana yiwuwa ku kwadaita waɗannan yara su je su zama su yi firansu, in sun dace ku shiga ciki, ya yi kyau. Saboda shi hakkin mace ne a barta ta zo da mijin da take so, in dai mijin nan na da hali, yana da addini. Addini ya bata. Domin da ana kama mace ne by force, ta so bata so ba, kamin musulunci ya zo, she a je da ita a ba sarki ko wani mai kudi, ko kuwa a kama mace a kai kasuwa, a je a sayar, in ma a sayar da ta ta zama macen aure, ko a sayar da ta ta zama khadima. She addinin musulunci ya zo ce a'a, ba wani auren by force, ba a kama mace, mace ba dabba ce ba. So shi babanninmu, aure mace a doki a ba namiji a kan tilas, addinin musulunci ya me, ya haramta. Haka kuma yana cikin kiyayewan hakkin mace, idza kanat bikra fala tuzawwij illa bi idniha, aw tuzawwaj illa bi idniha. In diyanka ya zama budurwa wanda bata taba sanin namiji ba, wanda bata taba aure ba, wai ba auratar da ita a ba namiji face da izininta. Nan kuma akwai magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya bayyana muna yanda mace in ta yarda ta yi aure yanda take, wai tana shuru ne. In ka ce kana son ta da aure, ta yi shuru, wai ta yarda kenan. Samtuha ridaha, shurunta shine yardanta. Amma wani irin mata? Tilka ummatun kad khalat, waɗannan mata sun shuɗe. Yau Wanga zamani, in ka je ka nemi mace, ka ce mata ina son ki, ta yi shiru, to kaka kai ka je ka fara lefe. In ka yi wasa ka yi hasara. Domin matan yau sun amsa maka ina so, ita za ta raba goron aurenta, ita za ta karɓi kuɗi ta yi ta sai lefe ta kawo, ita za ta gwada yayin da take so. Ashe matan yau sun yi bambanci da matan jiya. Matan jiya nan su ummannanmu da kakanninmu su ne in aka ba su maza ba su shiru, ba su magana, ala sun yarda kenan. Sai Allah ya sa musu albarka. Amma yau ka bincika, in ka ce ma mace kana son ta aure, ta yi shiru, bari ta amsa maka ta yarda. Amma ta yi shiru ta te, ka yi wahala. Wai mace ta zama bikra, ba aurenta face da izininta. Bi ma'ana wani bai dokanta tilas ya ba, she ka yi mata khitba, ka yi magana, ta amsa, sannan ta gwada maka, zo ka gan babannina. Wannan kuma hakkinta ne. Yana cikin hakkin mace da addinin Musulunci ya kiyaye mata shine sadaqiha. Alsadakin da za a bayar, sadakin da za a bayar, bai yiwa ka aure mace ba da sadaki ba. Sadakin nan kuma yana nan kashi biyu. Akwai wanda ake bayar gaba ɗaya naqadan, akwai wanda kuma ake yin shi ajalan. A aje sadaki gaba ɗaya a yi aure, akwai wani kuma kun yi jinga, mun yi auren, a zana takarda a aje zuwa lokaci kaza na biya. Masalan, za ka yi aure, kana expect wani kuɗi wani wuri na sadaki, she kuɗin bai zo ba kuma auren nan na delay. Kuna gan kaman kuma in kuka delay har kamin kuɗin nan ya zo, zina ya faɗi ciki. To lokacin sha a rubuta takarda, wani ya aure wani kan sadaki kaza, amma ajalan an zo a biya daga baya, she a daure auren, daga bayan kuɗin ya zo, she a biya. So shi sadaki sharati ne min shuruti sihhati zawaj. Saboda shi Allah, addinin Musulunci ya ƙwace hakkin mace, kamar in za a aure ta ba free, ba exchange of marriage. In doki diyana in baka, ka doki diyanka ka bani. Zawaji shigar, kamar da kamin Musulunci ya zo. Amma in na baka diyana, ke ma ka bani diyanka da sadaki yayi, amma ku ce kun exchange ba sadaki, addinin Musulunci ya hana. So shi yana cikin hakkin mace a bata sadaki. Kuma sadakin nan da miji ya riga ya bayar, hakkin yariyar nan ne, za ta sarrafa ma kanta. Babanta bai da ƙarfi ciki, bai da iko cikin sadakin. Uwan ba ta da iko cikin sadakin. Yayanninta ba su da iko cikin sadakinta. Kanninta ba su da iko cikin sadakinta. Har ata mijinta bai da iko cikin sadakinta. Masalan mu doki mace te aka bata sadaki 200 million ko kuwa 2000 ko 3000 Ghana cedi, sadakinta kenan. Da aka kai gida, she mijin ya yi hasaran kuɗin shi duka. To mijin bai da iko ya karɓi sadakin nan by force ya ce aje mu ci, no. She da wani bi ya yi rance cikin su dunga ci. Ko kuwa matan ta ji tausan shi ta ce, to tunda kudinka ya bace, bari mu ci nawa. Min rida nafsiha. So shi hakkinta ne da addini ya bata. Ba sadaki, ba aure. In ma ku yi jinga, ka biya daga baya, ko kuwa ka biya gaba ɗaya. Amma ka ce zan aure ki ba da sadaki ba, aure bai tabbata ba. Sadakin kuma yana zama daban. Sadaki na iya zama kaya. Sadaki na iya zama gida ka gina mata. Sadaki na iya zama zoben da ka sayi na gold mai tsada. Amma ba ku zo masallaci ku sa ba, ka bata dai kawai. Kaman sadakin ga ya doki wanga gold zobe. Sadaki na iya zama gona. Sadaki na iya zama lore. Duk abin da mace za ta yi, ta yi amfani da shi duka yana zama sadaki. Akan haka ne Lefen da ake yi dukkan da za a yi aure, gama da sadakin da ake ajiye 5 million, a malumma sun dace kamar a gama duka ya zama abu ɗaya. Saboda sadaki hakki ne, wajibi ne kuma na me? Na macin. She Allah ya ce, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Ku more da matanku, kun aure su, amin ku aure su, ku biya sadakinsu, ko kuwa a'a, ku yi jingan sadakinsu idan ba kuɗi, ku yi auren daga baya biya su. So shi ba aure free, ba auren sadaka. Wani wai na doki diyana na ba sadaka. Walakanci ne ma mata a ce an doki mace an ba sadaka. Uba, idan kana da yayan mata, she zamani kaman kana gan kaman ya jima ba su samu maza ba, ga su kuma suna kwadayin aure, she ka nemi wani bawan Allah. In ka nemi bawan Allah ka san yana da ibada, she ka kwadaita mai kamar ina son in auratar da diyana in baka. To she ke baban ka bashi sadakin ko ka biya sadakin. Amma wai na doki na ba da sadaka, abin da ka ba da sadaka, kai ka karɓi back? A'a. Saboda shi idan ka doki diyanka ka ba sadaka, to ko yaya ake walakantar da ita, ba talak, ba ta ta nemi saki, domin ka ba ta sadaka. So shi yanda ake yi ne, baban ne za ka duba, ke ka ba wannan samari sadaki, ka yi ma samari nan 11, in ɗakin kwana ne ka provide, komi ka provide. Wasu na nan ma in bayan ya yi haka, she ya nemi kamfanin shi sa miji, saboda ya ciyar da yarinyar. Amma abin da ake ce ma sadaka aure ba shi cikin, walakanci ne ma na mace. Yana cikin hakkin mace da addinin Musulunci ya bata, shine muna da wani abu ana ce talak, wannan yana hannun namiji ne. Muna da wani abu ana ce mishi khulu, wannan yana hannun mace ne. Muna da wani abu ana ce mishi fasakh, wannan yana hannun alkadi ne. Abubuwa uku da maluman fikihi suka kawo. Talak shine saki. Wannan namiji ke da ikon shi ya sake mace akan wasu halin da bai yi mai ba. In ma mace ce tana shigan maluma, namijin nan in ya bata wani nasiha bata doki ba, ya kai kara, ya ba uwanta da ubanta suka yi mata magana bata ji ba, yana da hanyar sake ta. Ko kuwa mace ce tana son fada, ko mace ce tana tone asirinsu, tana gaya ma waje, ko kuwa mace ce mai game-game, macen da ba ta respect uwanka da ubanka, ka yi ka gaji. To irin wannan namiji ke ke da iko ka sake ta. Sa'annan muna da wani abu ana ce khulu, mace ta free kanta from mijinta. Wannan yana hannun mace ce. Mace ta zama da namiji, ta ga namijin nan wiwi ya yi mai yawa, an yi mai magana bai ji, ko kuwa bugu ya yi mai yawa, ko da yaushe yana bugun mace ya ji mata ciwo, ko kuwa bai ciyarwa, bai sallah, she aikin shirku. To na mace nan in ta zama mace mai addini, tana da iko ta ce wanga namiji dai ban so. Me za ta yi? Ta zana kamar namijin ga ban son shi, ban son shi da aure kuma kan dalili kaza da kaza da kaza da kaza, kuma dalili kwakwarun dalilai. Ta lokacin she ta mai da sadakin shi ta bashi. Idan ya zamani bai walakantar da ita ba, amma halin da yake cikin ba ta so, ta mayar. Amma in bugu bugu da jin ciwo da walakanci, tone asiri ne, za ta koma da komai ta bashi kuma.
Wannan yana hannun mace, ana ce mishi khulu. Kun ga hakkin da Allah ya baku ko ku ya mata, kun bari Yahudawa da yan Western civilization sun bari kun gane kamar ku baku da hakki cikin Musulunci. To yau muna gaya muku hakkinku. Sa'annan fasakh, a wargaje auren, wannan yana hannun alkali. Masalan, in an zo an gan kaman mijin da ya aure yariyan sun taba shan mamma ɗaya ko sun fito cikin ciki ɗaya ne, to alkali na zuwa ya gane, she bata auren nan forever. Ko kuwa a'a, namijin nan yana walakantar da mace, macen ta nemi saki, namijin kuma ya ce bai sakewa, ya bar ta kalmu'allaka, ita ce ba aure ba, ita ce kuma ba sake ta ba, saboda yana ba ta wahala, bai ciyar da ita, bai shayar da ita, bai tufar da ita, ga walakanci, sa'an nan bai sake ta ba, ta nemi saki ya ce bai sake. To wurin she alkali ya zo ciki ya raba auren nan. Wannan hakkin mace ne. Kuma hakkin macen da za a sake ta, macen da za a sake ta, Allah ya ba ta hakkinta, kamar namijin nan ya yi me? Ya ciyar da ita har wata 3 da za ta zama idda. Ya ce, "Wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin." Ya ce, kaga matan da za a sake su, su more gidan sakin nan, a ciyar da su, a shayar da su, hakki ne akan masu tsoron Allah su yi haka. To, ina ga wanda zai sake mace, she walakatar da ita, ba abinci ba komai, ya tozartar da hakkinta. Haka kuma ne yana cikin hakkin mace wacce take an mutu an barta, mijinta ya mutu, ta yi takaba ta kare, addinin Musulunci ya ba ta hakkinta, kaman a ba ta wani daga abin da mijinta ya bari. Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Kaji yanda hakkin da Allah ya ba mace wanda ta yi takaba ta kare, ko kuwa mijinta ya rasu, ta yi takabanta ta kare, bai kamata a kore ta ba, ko budurwa ce ko tsofuwa ce, sai an ba ta hakkinta. Allah ya ce cikin Qur'an, Suratul Nisa, ya ce, kaga matan da mazansu suka rasu suka bar su, to in za a raba gado, in an raba suna da mi? Suna da rubu. In an raba abin nan hudu, suna da ɗaya ciki, one fourth cikin kayan mijin da ya rasu, izan ba su da yaro, izan shi ita da mijin ba su da yaro. To in za a raba gado ana ba ta one fourth. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Amma in akwai yaro, in an raba kayan eight, ta doki ɗaya cikin one eight. Ina ga masu korin mata na family waɗanda mijin ko kuwa matan diyansu ko ɗansu ya rasu suna korin yariyan, wai ki te, ba ki da gado, je ki yi aure, ina suke? Wallahi kun ci hakkin yariyan, Allah kuma ya kama ku. Ina waɗannan mutane wanda brothansu ya yi aure, she ya rasu, ya bar yariya budurwa, wadda tana da yaro tsakanin ita da mijin ko ba yaro, su kore ta su ce ki je ki yi aure, ki je gidan mijinki, ki je gidan uwayen. Ina suke? Kun ci hakkin wannan yariya, Allah ya kama ku. Saboda shi Allah ya ba wannan yariya wacce ta yi takabanta na mutuwa mijinta, ta zama ta yi takaba har ta kare, in za a raba gado, izan tsakanin ita da mijinta ba yaro, wai a ba ta me? A ba ta rubu, a ba ta one fourth cikin kayan gado nan na miji, bayan an cire, an biya bashi da sauran abubuwa. Amma in akwai yaro fa, in an raba kayan gadon nan eight, a ba ta ɗaya cikin one eight. Saboda shi ya ku mata, Hakkin da addinin Musulunci ya baku yana da yawa, har wa yau mun zo mu karasa. Ku san kaman kamin addinin Musulunci baku da komai, baku da kima, amma ku duba yanda addinin Musulunci ya baku. Saboda shi muna son yaran matanmu su yi karatu, su san hakkin da addinin Musulunci ya ba su. Ba su je school kawai suna gan addinin Musulunci ya hana su ba. Ku duba abubuwan da muka kira. Hakki guda guda 12 kenan, hakkokinku na da yawa. Kuma kadan kadan, in dai kuna bin mu kan Annujumu Television Online, to kun gane hakkinku. Ina son yaran matanmu da suke gidan aure, da waɗanda ba su gidan aure, da masu zuwa school, da masu zuwa makaranta, su ta bibiyan mu kan wanga television online, Annujumu Television Online, su gane hakkin da addinin Musulunci ya ba su. So kar su bi arna su gaya musu kaman addinin Musulunci bai musu komai ba. Saboda shi, alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode ma Allah wanda ya shirya da mu, ya ba mu wanga addinin Musulunci. In ba don wanga addinin Musulunci ba, da ba mu shiryu ba, da har wa yau muna walakantar da matanmu. Saboda shi addini na farko wanda ya ji tausan mace, addini na farko wanda ya kawo rayuwar mace akan haske, addini na farko wanda ya tada mace, ya girmama mace, ya sharrafa mace, ya lullube mace, ya yi ma mace wanka, ya sa mai tulare, shine addinin Musulunci. Saboda shi ku rika addinin Musulunci da kyau, ku gane addinin Musulunci da kyau. Allah sa mu gane. Nan za mu saya, face sabon mako kuma mu zo mu ci gaba kan hakkokin nan na mace cikin addinin Musulunci. Muna rokan Allah ya sa mu gane addininmu. Muna rokan Allah ya ba mu karaman addinin Musulunci. Muna rokan Allah management nan na Nujum Television Online, Malam Khalid Abdulaziz, Malam Rashid Abdulaziz, Mr. Armiya Abdulaziz, da sauran Yusuf 2, da sauran management nan, da engineers da ke cikin Annujum Television Online, Allah ya kara musu karama. Ban manta malamina wanda Allah ya mishi rasuwa last week Friday, da ya je, ko last 2 weeks kenan, da ya je ba da hutuba, ya zo, Allah ya ce karshen ka kenan. Shi ma ɗayan malaminmu ne wanda yake zuwa nan kan ranar Alhamis yana ba mu amfani. Malam Musa, Allah ji kanka, amini na kenan, amini na kenan. In ka gan Malam Musa ka ganni, in ka ganni ka gan Malam Musa. Allah ji kansa, Allah sa ya huta. Abinda kuma ya bar muna baya, Allah mun roke ka, ka sa mu iya. Sarakan Madina, maluman Madina, attajiran Madina, duka sun kokarta. Wallahi ranar Ladi mun sa kudi mai yawa saboda mu taimaka. Allah muke roka ya ribinya duk abin da aka cire. Baba Alhaji Sa'id na Madina, Allah baka dangana. Malaminmu Malam Abdallah Shu'aib Ture, Allah baka dangana. Alhaji Zakari Mola, Allah baka dangana. Alhaji Zakari Mola, sarkin Kotokolawa na Madina, shine vice chairman na sarakan Madina duka, Allah baka dangana. Sarki Mudathir, Sarki St. Peters, Allah baka dangana. Sannan sauran jama'a, Allah ba mu duka dangana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.